Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin namu daga nan Sport Hausa News. A yau muka samu labarin cewa ɗan wasan gaban Sifaniya Ansu Fati ya ƙulle yarjejeniyar zaman aro da ƙungiyar Brighton and Hove Albion. Ansu Fati ya rasa gurbinsa a ƙungiyar ta Barcelona, wadda ke buƙatar samun sarari a cikin tawagar ƙungiyar domin ɗaukar ɗan wasan bayan Manchester City, wato Joao Cancelo, a matsayin aro. Yarjejeniyar Brighton na ɗan wasan Barcelona mai shekara 20 ba ta haɗa da wajibin siya ba. An kuma danganta Ansu Fati da ƙungiyar Tottenham, amma Ansu Fati an fahimci cewa yana buƙatar salon taka ledar ƙungiyar Brighton a ƙarƙashin kociyansu Roberto. Ɗan wasan, wanda aka haifa a ƙasar Guinea, amma ya zaɓi ya wakilci ƙasar Sipaniya, kuma ya kasance cikin tawagar ƙungiyar a gasar cin kofin duniya na shekarar 2022. Ɗan wasan ya rattaba sabon kwantiragi da ƙungiyar ta Barcelona a shekarar 2021 domin ci gaba da zama a ƙungiyar har zuwa 2027.